Da kuma kwaɗaitarwa zuwa ga musulunci. Fa haza nau'un min al-jihad, wannan ma nau'i ne na jihadi. Fahiya fardu kifaya, ita ce fardu kifaya, ma'ana ya zama fardu kifaya ne, wani na iya ɗauke ma wani. Alaman ƙaddara alaihi, ga wanda ya sami iko ya yi wannan da'awar. Da'awa akwai inda yake zama fardu ain, akwai inda yake zama fardu kifaya, akwai inda yake zama dole ne ka yi, akwai inda yake zama in ka yi ka kyauta, an baka yi ba ma ba dole ba ne. Inda yake zama dole ka yi shine a inda ka san ba mai yi sai kai ɗin. An fahimta? Mana akwai lokacin da za ta same ka juyin juya hali, a wani guri ma sai ka zama limami. A yana kake tunanin cewa kai ba kowa ba ne, ba kai karatu sosai ba, amma a gurin da ka je ka tsinci kanka a wannan gurin sai ka zama limami, saboda a wajen ba wanda ya kai ka karatu, kuma ba wanda ya kai ka fahimta addini. To akwai gurin da zaka samu kanka na halin juya hali ta fuskan ba masu da'awa, ko akwai masu yi amma ba masu yi ta sunna, ko kuma ba wanda suke yadda ya kamata a yi shi. To anan ya zama wajibi ka tashi ka yi da'awa domin ka fahimtar da mutane addini. Kamar Sheikh Ismaila Idris, Allah ya gafarta masa. Kowa ya san Sheikh Ismaila Idris, wanda ya taso a ƙasar da ya yi jihadi ta harkar da'awa. Soja ne, kowa ya san soja ne, amma yana aikin soja yana da'awa. Sai ya miƙe ta wa'azi duk inda ya samu kanshi, sai ya miƙe ta wa'azi, saboda ya fahimci a wannan lokacin fa ya fa zama dole su tashi su yi. To sai rahoto sai kai ma shugabannin tsaro na wannan lokacin cewa gashi gashi gashi, sai suka ce to fa ya zaɓa, ko aikin soja ko wa'azi. An fahimta? Sai to shi ya zaɓi wa'azi, da haka zai aje aikin soja. Ya aje aikin soja, ya ci gaba da wa? Ya ci gaba da wa'azi. Gashi ila yau haza yana daga cikin alheransu wanda ake amfana da shi ta da'awar sunna a wannan ƙasa. Allah ya gafarta masa. Sannan malam sai ya ci gaba da cewa, to sai ce fa haza nau'un min al-jihad, wannan nau'i ne na jihadi. Sai ce amma fardu kifaya ne. Jihadi, in an ce jihadi, mutane suna fahimtar jihadi ta wasu abaibai, domin irin wannan fahimtar ne ta baibai wanda za mu ce Turawan yamma da ire-irensu da kafirai suke ji cewa duk wanda ya ambaci kalmar jihadi a bakinsa to gani suke ɗan ta'adda ne. Tama kuma sai bango ya tsage, kaɗan gare yake samun wa yake samun wajen shiga. Wanda suka sa aka muna na jihadin a yau, di yadda aka faɗi kalmar jihadi kawai kallo ɗaya suke mishi, shine kallon ka tashi ka ɗauki bindiga ko ka ɗauki makami ka kakkashe mutane. To shine kallon da ake ma jihadi a yau. A yayin da jihadi ya kasa kala-kala, duk inda zaka ji Allah ya kawo kalmar jihadi sai ka ji ya fara kawowa, galibi sai ka ji Allah yana kawowa a fara yana kawo dukiya kafin wani abu. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, sai ce tu'minuna billahi wa rasulihi, sai ce me, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum me, sai ce wa anfusikum. Ba za a nuna muku kasuwancin da za ku yi ba wanda za ku tseratar da kanku daga azaba? Sai Allah ya ce na farko ku yi imani da Allah da manzan Allah, sannan ku yi jihadi a hanyar Allah, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, da dukiyarku. Kaga jihadi na farko da me ma ake yi? Da dukiya. Bi amwalikum, da dukiyanku, sai ce wa anfusikum, da kuma kawunanku. Bai ma kawo makami a wajen ba. Jihadin kuma ya kasu kala-kala, kuma da yanayin da ake samun kai a jihadin. Yanzu akwai jihadi wanda yake jihadul lisan, jihadi ne na fatan baki, shine irin wannan da'awar da muke yi. Kaga jihadi tawa ta fatan baki, kamar yadda Allah ya ce wajahidu fillahi mi haqqa jihadi huwa jitabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini, sai ce min harajin millata abikum Ibrahim. Ku yi jihadi cikin hanyar Allah, kamar yadda Allah ya faɗi cikin Suratul Ankabut, ya ce wallazina jahadu fina.
Sai ce lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama almuhsinina. Lalle waɗanda suka yi jihadi cikin hanyar mu. Wani irin jihadi? Yaɗa da'awa. To idan ka fara duba kaga wani ma jihadin annabi ya fara, jihadin ɗaukan makami ko kuma jihadin tashi a karantar da mutane? Ita ce jihadin da annabi ya fara yi. Yaushe annabi ya fara ɗaukan makami? Shine a lokacin da arna suka kasa, suka tsare, suka ce ba zai addinin ba. A lokacin shi kuma yana ganin ba hanyar da zai bi ya tabbatar da sai an yi addinin nan sama da a ɗauki makami, kamar yadda su ma suka ɗauki makamin, suka kasa, suka tsare, suka ce ba za a yi ba, suka ɗau makami a kansa annabi. Sai annabi suka ɗau makami domin kare kansu, domin kar ana su yin addinin. To kaji sababin wa ɗaukan makamin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a wannan lokaci. Kaga sai an fahimci addini biddiƙa, sai an tsaya a yi nazari, sai mutum ya tsaya ya yi tunani, ba haka kawai za a karanci nassi. Yau haka aka ɓarnata wannan addini. Yau duk wasu ƙungiyoyi masu da'awar jihadi a duniya, shin alheri suka kama musulunci ko sharri suka kama musulunci? Eh, sharri ko alheri? Sharri. Yanzu ƙungiyar Boko Haram da ke Najeriya, alheri suka kama musulunci ko sharri suka kama mata? Ƙasƙanci suka kama musulunci ko ɗaukaka suka kama mata? Ƙasƙanci. Don sai da ta kai ta komo a ƙasan nan, duk mutumin da yake da alaƙa da addini ana masa kallon ɗan Boko Haram ne. Sai da ta kai ta komo an kashe wanda ba su ji ba, ba su gani ba ta fuskan wannan dalilin na addini na wannan Boko Haram ne. An kashe mahaddata Kur'ani, an kashe malamai wa'inda ba su ji ba, su gani ba. Wanda kar ka yi mamaki yadda Boko Haram ta ki kare a yau, dalilin zubar da jinin bayan Allah da ba su ji ba su gani ba, Allah zai iya barin wannan abu ya ci gaba da tafiya. Jama'a, kun bayyana wannan abin da kyau? Saboda haka wannan bayanin da yake cewa jihadi shine wato mutum, wato nau'i ne na jihadi. Fa sai ce fa haza nau'un min al jihad. Wannan da'awar da ake yi nau'i ne na jihadi. Akwai jihadin da zaka yi shi da dukiyarka. Ba abin da ake buƙata yanzu ba dukiyarka ba, sai ka yi amfani da dukiya. Akwai jihadin ake buƙata kai din ake buƙata. Yanzu misali, yadda kuka zauna kuna sauraron karatun na, wani nau'i ne na jihadi. Dan da ba ku zauna ba, wa za mu karatun? Shi ma nau'i ne nawa? Na jihadi. Ma'ana ƙoƙari ne kai domin ka amfanar da kai kanka ta fuskan zama ka saurara. Jihadi ne shi ma. Akwai jihadi da alƙalami, shine ta fuskar rubuce-rubuce da malamai suke yi wajen bayyana addini da wallafe-wallafe da ake yi na littafai da suke shiga duniya. Nau'i ne na jihadi, shi kuma da alƙalami ake yin sa. Da komai ma yanzu zaka iya yin jihadi. Yanzu zaka iya jihadi da aikin gwamnatinka domin ka taimaki addininka. Za ka yi amfani da wannan ba ma addininka kariya. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Yanzu kamar misali, lokacin da 'Yar'Adua a lokacin mulkinsa da aka zo aka fara hayaniyar Boko Haram, wasu suka zuga shi suka ce a je a buɗe musu wuta, suka ce ya sa a buɗe musu wuta gaba ɗaya, a kashe kuma shugaban. Wanda su da suka sa na abin bai suna da nasaba da suna da wani abin da suke so su cimmawa nan gaba, wanda da solution din ba haka ya kamata a yi ba. Shi yasa yanzu suke tsoro irin hakan ta faru, yasa ba su kashe Zakzaky ba ai. Dan sun san kashe Zakzaky zai iya kawo musu wannan maimaita abin da ya faru da Muhammad Yusuf. Kasan za ta sake rikicewa. Mafitansu kawai su bar shi a raye. Da aka je aka kashe su, me ya faru? Sai aka tura sojoji wanda suke wasu ga manyan su arna ne. Wallahi wani yana gaya mana daga cikin wanda shi yake shaida abin, ya ce haka ga za a ga soja ya ɗauki bindiga, da ya ga mace da hijabi da goyo, haka zai ɗirka mata bullet. Ita ma Boko Haram ne. Har sai da ya kai sojojinmu da suke cikin wannan harkan, abin na ƙona musu rai. Idan sun ga abin yawa sai ce ka yi hankali fa, ka bari fa. Akwai sojan da ya daga bindiga ya ɗauke ɗan wanshi soja saboda ya harba wata mai hijabi da ɗa'a a bayanta. Ya ce na ce ka bari, ka ke zuciya ya ɗebe shi kawai sai ya sa bindiga sai ya ɗauke shi. Kaga amfanin wa naman kenan a ciki. In akwai wani abin da za a yi, to akwai naman a ciki. To yanzu na ƙasin da ake so a mana wannan harkan shine Ƙoƙarin sa ma namun tsoron harkan da nuna cewa harkan akwai magu-magu da karya musu gwiwa. Yanzu da yawa matasan mu suna kyaman aikin soja, to su kuma nasun suna sake shiga. Illan da za a muku nan gaba yana da yawa. Da haka wannan yana daga cikin nau'in jihadi. Mutum zai amfani da wannan ya jihadi ga addininsa. Ba sai ka yi karatun addini za ka taimaki addini ba, karatun bokon kama za ka taimaki addini da shi. Jihadi ne shi ma, za ka yi amfani da shi ka taimaki addinin ka da shi. Malam sai ce au min al sai ce bi sharqin anna tahaqquqal da'awa, cewa ta fuskan sharaɗin cewa za a tabbatar da da'awa ne, wa Allah yujadu man yamna'u minha, ta fuskan ba za a samu wanda zai hana ka wannan da'awan ba a ƙasan kafirci. Aw min al-istijabati ilaiha, ko kuma a samu wanda za su hana karɓan addinin. Li'anna da'awata ila al-islam, saboda da'awa zuwa ga musulunci min wajibatid din, yana daga cikin wajibin addini. Wajibi ne mutane su tashi su karantar da al'umma. Sai ce wa hiya tariqatul mursalin, yana daga cikin hanyar annabawan Allah, akan a wannan suka rayu kuma akai suka mutu.